أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله أجمعين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko da yaushe muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya haskaka zukatanmu, ya sanya mu daga cikin mutanen da suke haɗuwa domin raya munasaba ta wacce ta danganci Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa. A lokacin da ya kamata a yi baƙin ciki, muka tsinci kanmu muna musharaka da masu baƙin ciki. Lokacin kuma da ake yin farin ciki, muka tsinci kanmu daga cikin waɗanda suke yin farin ciki. Muna godiya bisa wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana. To alhamdulillahi, kamar yadda babanmu ya bayani tare da muƙaddima akan cewa shi wannan zaman da za mu yi a yau, za a yi nasiha ne ko kuma a karanto wasu karatuttuka da suke da alaƙa da nunarwa da tabbatarwa da kuma jan hankali na kiran al'ummar musulmi domin su zama wato ma'abota haɗin kai. To kafin nan, su mutane kamar yadda aka sani, mutanen duniya baki ɗayansu kala biyu ne. Akwai wa'yanda zai yiwu a haɗa kai da su, akwai wa'yanda kwata-kwata ma ba ku karɓi juna ba ma gabaki ɗaya, balantane ma kanku ya haɗu. Shi yasa Alƙur'ani ya mana bayani a kansu. Wa'yannan mutanen su ne kafirai. Ba za su yi abin da muke yi ba, mu ma ba za mu bauta abin da suke bautawa ba. Addinin su suke, mu ma namu shi muke yi. Ba a inda muka haɗu. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma a'bud. Menene? Lakum dinukum menene? Waliyad din. To kaga su kafirai ba a inda muka haɗu. Su ba za su bautawa abin da mu muke bautawa ba, ko mu ma ba za mu bautawa abin da suke bautawa ba. Don haka babu a inda muka haɗu da su. Kenan mun ware su guri guda, sai mu kalli kanmu. Abu na farko shine mu kalla a ina muka haɗu. Mun yadda Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne wanda ya halicci kowa da komai, kuma ba shi da abokin tarayya da sauran dukkanin abubuwan da suke da alaƙa da tauhidi. Sannan mun yadda cewa Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shine annabin da Allah ya aiko da shiriya da haske. Mun yadda cewa Alƙur'ani shi aka saukar mana domin ya zama jagora ga dukkanin rayuwarmu. An fuskanta ko? Sannan alƙiblanmu ita ce Ka'aba. Alƙiblanmu ita ce Ka'aba. ‘Yan uwanmu kuma su ne musulmi. An fuskanta ko? To duk mutumin da ya imani da wannan, to wannan mutumin akwai inda aka haɗu da shi. Sauran al'ummar musulmi baki ɗaya idan muka kalle su, za ka ga cewa abubuwa abu ɗaya ne ya raba mu da su, shine wilaya. Mu muna da wilaya da Amirul Mu'minina da iyalan gidansa su 11, a'immatul athhar alaihimus salam, su kuma ba su yarda da wannan ba. Wannan abin shi kaɗai ne abin da ya shiga tsakaninmu da ‘yan uwanmu musulmi ‘yan Ahlus sunna. Amma alƙur'anin mu ɗaya, Allahnmu ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk ɗaya ne. To saboda haka wa'annan mutanen kenan yanzu muna da guraren da ya zama wajibi a ganmu mun haɗu da su kenan. Abubuwan da muka haɗu da su ma ya fi yawa akan abubuwan da muka rabu da su. To me ake nufi da haɗin kai? Me ake nufi da haɗin kai? Abin da ake nufi da haɗin kai shine haɗuwar zukata. Zukatan al'umma su haɗu guri guda.
Idan al'umma zukatansu suka haɗu guri guda, to shikenan sai ya zama kansu ya haɗu. An fuskanta ai. Ko da a ce mutane sun haɗu gaba ɗaya da yawa a wuri guda, amma sai ya zama zukatansu ba a haɗe suke ba, to wannan haɗin kan ba shi da amfani. Domin wannan haɗin kan kawai Allah ya yi bayani a kansa ko? An gane ko? Shi wannan haɗin kan bai da amfani. Menene? Allah Maɗaukakin sarki ya ce tahsabuhum jami'a wa qulubuhum shatta. Sun haɗu gaba ɗaya amma zukatansu a ɗaiɗai suke, wancan ra'ayinsa daban, wancan ra'ayinsa daban. Shi isa in dai ya zama zukata ba a haɗe suke ba, to ko da za a haɗu a guri ɗaya a cunkushe a yawa a yi wani abu a tafi, to idan aka tafi kowa zai dinga bayyana ra'ayin kansa ne. Saboda ma mene amfanin to wancan zaman da aka yi tare? An zo an haɗu gabaki ɗaya amma an watse, kowa ra'ayinsa daban, zukata ba a haɗe suke ba. Wannan haɗin kan ba shi da amfani. Gwanda ma kar a yi. Da a zama tahsabuhum jami'a wa qulubuhum shatta, to gwanda ma kar a yi, domin haɗuwar tana nufin yaudarar juna kenan, tana nufin yaudarar kai ne. An fuskanta ai. To yaya zukata za su yi su haɗu? Zukata ba za su taɓa haɗuwa ba har sai sun san kansu. Bayan da za a yi zukata su haɗu har sai wa'annan zukatan sun san kansu. Wajibi ne fa 'yar muƙaddiman nan da nake mutane su fahimce ta. Dole ne mutane sai sun san kansu sannan zukatansu za su haɗu. To yaya ne sanin kai? Dole ne ka san cewa ita zuciya alqulubu thalathatun, zuciyar duk duniyar nan kala uku ce. Kuma wallahi dole kana daga cikin ɗaya. Dole ne kana daga cikin ɗaya idan na karanto su. An fuskanta ai. Idan muka san zuciya da kashe-kashenta, sai ka ga to a ina kake, kuma wa'anne ne suke iya karɓar haɗin kansu ya haɗu. Guda biyu kansu ba zai haɗu ba. Wancan na ƙarshen dole sai ka yi jihadin nafs, sannan zukatan al'ummar musulmi za su zama suna da wa'annan sifa ɗin. An fuskanta ko? Yake cewa zuciya kala uku ne. Zuciya na farko shine zuciyar da ba ta kiyaye komai na alheri. Duk wani abu na alkhairi ba ta kiyaye shi. Ko da kuwa za a riga a yi mata ruwan Alƙur'ani tun daga Baƙara har Nasu, ba za ta gane ba. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. To zukatan a kulle suke. Ita zuciya ta farko ita ce ba ta gane komai na alheri. Duk wani abu na alkhairi ba za ta gane ba. Kuma ko da za ka zazzage mata Alƙur'ani duk ba za ta gane ba. Malam ya ce wa huwa qalbul kafir. Wannan ita ce zuciyar kafirai. Zuciyar kafirai ba ta gane komai. Kaga wayancan tun a farko mun ajiye su gefe guda ko? Sai kuma zuciya ta biyu, ya ce to ita wannan zuciyar yadda take shine da alheri da sharri to gaggawa suke yi a cikinta. Idan sharri ya riga zuwa sai ya zauna, in alkhairi ne ya riga zuwa sai ya ɗan zauna, kan sharri ya zo shi ma sai ya kore shi. Kawai gaggawa suke yi. Ko idan zuciyar mutane su ita wannan nafs ɗin ita ce nafsul ammara. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Tana yawan umarni ne da ba daidai ba. Da sharri da alheri gaggawa suke yi, duk wanda ya zo zai riga. An fuskanta ai. Saboda haka ba za ta fara samun canji ba sai ta fara yin sa'ayi, ta fara zama nafsin lawwama, ta fara zama kaza kaza ko? To sai ta uku. Ta uku ita ce wato zuciya buɗaɗɗiya, ƙalbun maftuhun, zuciya wacce take buɗaɗɗiya wadda a cikinta akwai fitilu da suke bayyana, sannan kuma haskenta baya gushewa har zuwa ranar alkiyama. Irin wannan zuciyar ita ce ƙalbun mu'min, ƙalbul mu'min, ita ce zuciyar mumini wadda ita a buɗe take. Zuciyar mumini duk lokacin da aka zo mata da daidai kawai, tunda dama a buɗe take ko, sai ta karɓa tunda a buɗe take.
Amma duk lokacin da za a yi ta bugawa, a yi ta bugawa, a yi ta bugawa ya ƙi shiga, shikenan ba yanda za a yi. Ba yadda za a yi, zuciyar ce ko dai ta zama zuciyar kafirci ko kuma ta zama waccan ta tsakiyar. Ba yanda za a yi. Shi isa idan mutum ka zo kai masa, kai masa, za ka iya ganewa zukata irin waɗannan. Za ka iya ganewa. An fuskanta ai. To wannan zuciyar wacce take buɗaɗɗiya, to ita ce ake maganar su zama zukata iri ɗaya. Duk lokacin da wannan ya zama zuciyarsa buɗaɗɗiya ce, wannan ma zuciyarsa buɗaɗɗiya ce, to sai zukata sai su haɗu baki ɗaya. Kamar yadda abun kusan a gurguje ne, tunda ana magana ne akan wahada ijtima'iyya, an gane ko? To akwai dalilan da yake kawo kan al'umma ya haɗu, sai a kiyaye su. Sannan kuma akwai dalilan da suke kawo al'umma su watse. Ban sani ba idan lokaci zai bayar duk sai in karanta, sai ko mu karanta siffofin waɗanda su ne mataimaka al'imamul hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. A gurguje, menene wasa'ilul wahda ijtima'iyya? Wa'annan hanyoyi ne kan mutane yake haɗuwa? In dai ba abu wa'annan hanyoyin ba, to babu yanda za a yi kan mutane fa ya haɗu, sai dai a yi ta surutu, amma kai dai in ba abu wannan hanyoyin ba, ba zai haɗu ba. Abu na farko shine a gurguje ce jin ƙan juna. Ba yanda za a yi kan mutane su haɗu ba sa jin ƙan juna. Ba yanda za a yi kai ya haɗu idan mutane ba su zama masu wato jin ƙan juna ba. Imamu Ja'faru Sadiq alaihi salam yake cewa ku ji tsoron Allah, ku zama ƴan uwa waɗanda suke soyayya dan Allah, masu sadar da zumunci dan Allah, masu jin ƙai dan Allah. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ku isar wa duk wanda kuka gani daga cikin waɗanda suke da wilayar mu, ina yi musu wasici da jin tsoron Allah mai girma. Sannan kuma kar ku manta ina karanta abubuwan da su ne wasa'ilul wahda, hanyoyin da wahada ba za ta yi ba sai da su. Na farko muka ce jin ƙan juna. Idan mutane ba su zama suna jin ƙan junansu ba, to kansu fa ba zai haɗu ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ina yi muku wasiya da jin tsoron Allah mai girma. Sannan kuma hanyar da kanku zai haɗu shine mawadata su taimaka wa talakawa. Ɗaya kenan. Bayan da za a yi mawadata ba sa taimakon talakawa, talaka ya ji cewar kanmu zai haɗu, ko ba haka ba ne? Ba zai yiwu ba. Sannan yake cewa masu ƙarfi su dinga taimakawa raunana. Masu ƙarfi wa qayyuhum ala da'ifihim, masu ƙarfinsu to su taimakawa raunanansu. Sannan kuma ku dinga haɗuwa a cikin gidaddajinku, ku dinga haɗuwa. Kar ya zama ke ba ruwanki da zuwa gidan mutane, kai ma ba ruwanka da zuwa gidan ɗan uwanka, a gaisa a yi zumunci. Manzo Allah yake cewa haɗuwar shashin ku zuwa shahi to hayatun li amrina. Wani ɓangaren ku ya haɗu da wani ɓangare to raya al'amuran mu ne. A nan ne hadisin da ake yawan karanta mana, sai ƙarshensa ne wannan, sai ce rahimallahu man ahya amrana. Allah ya ji kan wanda duk suka raya al'amuranmu. Kace ku haɗu, idan kuka haɗu to wannan haɗuwar taku kawai to raya al'amuranmu ne. Allah ya ji kan ko Allah ya ji kan duk wanda ya raya al'amuranmu. An gane ai. Sannan abu na gaba da yake kawowa al'umma kansu ya haɗu shine, kamar yadda muka sani cewa ita fa duniyar nan gaba ɗaya an gina ta ne akan illa da ma'alul, sabab da musabbab, ko? Babu yanda za a yi wayannan abubuwan duk suna faruwa a cikin mutane kuma a ce kansu ya haɗu, ba jin ƙai, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba zai yi ba. Sannan yake cewa sai yin ƙoƙari wajen biyan buƙatun mutane, kowa ya damu da kowa, kowa ya damu da kowa. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Idan ɗayanku wato ya shigar da farin ciki cikin zuciyar ɗan uwansa, to ya sani cewar ba wai a wajen ɗan uwan nasa kawai ya shigar da wannan farin cikin ba, ya shigar da farin ciki har a wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. An fuskanta ai. To saboda haka waɗannan abubuwan idan aka kiyaye su, mai ƙarfi ya taimakawa mara ƙarfi, ya ce sannan kuma da musawa fil huquq, da daidaito a cikin haƙƙi. Kowa yana da haƙƙi a kanka na musulmi mumini, ka isar masa da wannan haƙƙin. Amma ai ba haka muke yi ba, muna fifita ƴan uwanmu akan wasu, musamman lokutan da suke na bukukuwanmu, musamman bikin sallah. Bikin sallah zaka ga ka fifita ɗan uwanka akan maƙocinka ko kuma ɗan uwanka na imani. To babu yanda za a yi shi wannan ɗan uwan naka na imani ya ji cewar yanzu da kai da shi duk ɗaya ne ba, saboda a gabanka an zo an wuce da wani abin alheri an tafi wajen, an tsallake gidansa an tafi wannan, kai ba zai haɗu ba. Dole shi ma a zuciyarsa zai ji cewa wancan fa ɗan uwan wane ne, ni ba ɗan uwana ba ne ko? Amma da zai ga ka baiwa kowa nasa, shi ma kamar yadda ka ba kowa shi ma ka ba shi, to da ya za a yi? Ba zai yi ba. To kamar yadda muka sani, akwai awamilu tafriqa wa takhrib, abubuwan kuma da in dai an bi su, kuma wanda su muke bi, wanda suke janyowa kan mutane ya zama ya rabu. A gurguje, na farko shine yanke zumunci. Mutane su dinga yanke wa junansu zumunci. Bayan da za a yi ba kwa haɗuwa, zumunci ya ƙulla a tsakaninku har ya zama kanku ya haɗu. Manzo Allah yana cewa bai halatta ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3 ba. A ce ba kwa magana, ko ba ziyara, ko ba tattaunawa, ko ba bincikar halin da mutum yake ciki. Wani hadisin manzo Allah yake cewa duk wanda baya tambaya ko baya tuhumar halin da al'ummar musulmi suke ciki, to baya cikin su, baya cikin su. Babu yadda za a yi mutum biyu su ƙaurace wa junansu, to face sai wato tsinuwar Ubangiji ta tabbata ga ɗaya daga cikinsu. Daga ƙarshe yake cewa da yawa ma zai yi ma ya zama dukkaninsu tsinannin ne. Ba mamaki shi ɗayan shi ya fi laifi, shi isa aka ce zai iya zama shi ne tsinannen Allah. To amma zai iya kowa yana da laifi, da wane da wane ana yin gaba, saboda haka har suka tsaurace wa kansu, to tsinuwar Ubangiji ne a tattare da su. Balantane a ce majamu'a da majamu'a. An gane ko? Abu na biyu shine rashin taimakawa juna yana sawa ya zama mutane ba su da haɗin kai. Duk lokacin da ba za a dinga taimakawa juna ba, to ba za a samu haɗin kai a tsakanin al'umma ba. Manzon al-Imamu Baqir alaihi salam ya ce duk wanda irowar taimakon ɗan uwansa musulmi da tsayuwa a cikin buƙatun ɗan uwansa musulmi ya ƙi yin haka, in dai ka ƙi yin haka, to sai Allah ya jarrabe ka da taimakawa wanda sai ya saba maka, kuma sannan babu lada. Sai ka taimaka wanda zai munana maka. Kamar abin da Bahaushe yake cewa, idan ka ƙi yin menene sharan masallaci, za ka yi ta kasuwa. To ai gwanda ma ta kasuwa, shi wannan wanda zai munana maka za ka yi wa, kuma babu lada in dai baka taimaki ɗan uwanka musulmi ba. A nan wannan hadisin haka yake cewa. Saboda haka dole ne mutane su zama suna taimakawa juna. Idan ba a taimakawa juna, to babu yanda za a yi kan al'ummar musulmi ya zama ya haɗu. Sannan tsorata juna, bayan da za a yi kana firgita ni ko kana tsorata ni ya zama kan mai haɗu da kai, ko ba haka ba ne? Idan da'awa kake mun, ya kamata ne a ce idan muka haɗu za ka mu gaisa da ni, kai mun fara'a, ni ma umma. Idan musulmi ya wa ɗan uwansa musulmi fara'a, to fa lada ne. Amma an haɗu kana ɗaure fuska, kana shan ƙanshi, ya zan ji ma na damu da sai mun gaisa da kai? Ai kaga kanmu ba zai haɗu ba. A zo ka haɗu muna abun nan kuma ka gani, ko ba wani abu nake nema ka bani ba, ko ba haka, kawai mu gaisa, ka wuce na wuce, shikenan. Sai ka ji ana wance ba ta da fara'a wallahi, kowa na ba shi da fara'a. Kaga tun a nan an samu me? An samu ƙauracewa juna, ba kai ba zai haɗu ba.
Ko kuma kai kana da irin wa'anda kake wa fara'a, kana da wa'anda kake ciwo magani, ko ba haka bane? Wanda gulmar ku ta zo iri ɗaya shikenan hadda tafa, wanda kuma ba ɗan kafar ku bane shikenan sai cin magani. Ko to bayan da za a yi kai ya haɗa akan wannan. Saboda haka yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk wanda i kalli ɗan uwansa da wani kallo wanda wannan kallon zai iya cutar da shi, ko ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba, ko to Allah sai ya tsorata wannan mutumin ranar alkiyama, shi ma sai ya firgita, sai ya firgita. Saboda haka ko yaro ne wani shi, wasu mutanen zaka same su suna da azaba, musamman ga ƙananan yara, ga ƙananan yara a dinga tausaya musu. Kuna ji na? Sannan daga cikin abubuwan da suke kawowa mutane kansu ba zai haɗu ba, sai sun watse, sai sun tarwatse, shine asibab, zagi, zagin juna, zagin juna. In dai mutane za su dinga zagin junansu, yake cewa musulunci yake cewa wa min awamil tafriqa bainal muslimina sibabu ba'dhum li ba'dhin, wa qad nahal islam an dhalika hatta ma'a a'da'ihim fid din. Yake cewa daga cikin abubuwan da suke janyo rabuwar kan musulmi shine wani sashi su zama suna zagin wani sashi. Saboda haka haƙiƙa musulunci ya haramta wannan, hatta ma maƙiyan musulmin a cikin addini musulunci ya hana ka zage su. Saboda haka zagin juna yana kawo rabuwan kai, rabuwan kai. Allah ya ce wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fayasubbullaha adawan bighairi ilm. Alqur'ani Allah ya gaya mana wannan. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai yake cewa da shi, ya Rasulullahi, imin wasiya, ya Rasulullahi, ausini. Fakana mimma ausahu an qala lahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da wannan mutumin, la tasubbun nasa fataksibul adawata, kada ka zama mai zagin mutane, wannan zagin mutanen to zai gadar muku da me, zai samar muku da adawa. In dai zaka zagi mutum to zai haifar da adawa. Yanzu wannan sai ka zo zai haifar kuma adawa a cikin al'umma. Yanzu misali sai ka zo ka zagi wannan, ko ba haka bane? Ka zo ka zagi Yahaya. To yanzu fa Yahaya aƙalla a gidan nan yana da masu son sa kama da mutum 20, kai duk ma masoyansa ne. Yanzu da wani zai zo kawai ya gan shi yana ta harkokinsa, yana ɗaukar hotonsa, sai zo ya ƙwalla masa zagi, to duk gidan nan sai mun zama ba ma son wannan mutum, ko ba haka bane? Mene ya janyo wannan ƙiyayyar, adawar? Zagi. To sai ka zama misali yanzu sai ka zo sai kake zagin wani, shi wannan wanda kake zagar yana fa da masu son sa fa, kai ne baka son sa, yana da waɗanda za su iya haɗiye shi, sai kake zagin sa. Kai kuma kai ma kana da waɗanda suke son ka, wanda ko me kai daidai kai, sai ya zama wannan zagin da kake to daidai ne a wajen su. Ba an zama firka biyu. Mene ya janyo wannan firka ɗin? Zagi. Shi isa ya ce daga cikin awamil tafriqa shine akwai zagi. Ƴan uwa, kar ka dinga zagin mutum, ka shagaltu da kanka, ba ruwanka da mutum, ba abin da laifinsa zai ma. Idan ma shi ɗan wuta ne, inda za a sa shi daban, inda za a sa ka daban. To saboda haka sai a kiyaye wannan. Sannan ko da yake rashin zuwa makaranta ma duk yana taɓa mutane akan wayannan abubuwan. Sannan wa qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, kuna ji ko? Yace sibabul mu'mini fusuqun wa qitaluhu kufrun wa akhalu lahamihi ma'asiyatun wa hurmatu malihi ka hurmati damihi. Kun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa zagin mumini Waye mumini? Shine mutumin da yake da wilaya ga Amirul Mu'minin alaihi salam da a'imma. Duk wannan mumini ne. Kamar yadda baka isa ka ce da mutumin da ya ce ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi ba musulmi ba ne, haka duk mutumin da ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullahi wa ashhadu anna aliyan waliyallah, to mumini ne, mumini ne. Saboda haka tsakaninka da shi babu zagi. Sibabul mu'min fusuqun. Manzo Allah ya ce zagin mumini fasikanci ne. Sannan manzo Allah yake cewa me? Wa qitaluhu fa kufrun. Yaƙar mumini kafirci ne. Yaƙi fa ba fa ana nufin dole sai yaƙin wanda zaka zo ka ɗauki takofi ka kai hari ba. Yaƙin mutuncin mutum ma yaƙi ne. Kana yaƙar mutum to kafirci ne. Yaƙar mumini kafirci ne. Wa akalu lahamihi fa, cin naman mumini fa, ya ce ma'asiyatun, sabo ne. Me ake nufi da akalu lahamihi? Yace yin gibarsa. Idan kai giba, akwai hadisin da ya ce idan kai gibar ɗan uwanka mumini ko, in dai mutum yana da wilaya kai giba da shi, to sai ka kwana 40 ba a karɓar ibadarka. Hukuncin su ɗaya da ka je ka sha giya. Idan ka sha giya sai ka yi kwana 40 ba a fara an daina lissafa ayyukanka na ibada. To haka giba. Sannan kuma haramcin dukiyarsa a wajenka ko, to kamar haramcin jininsa ne. Bai halatta ka cinye dukiyar ɗan uwanka mumini ba. Idan rance ka yi, ka biya. In bashi ka ci, ka biya ɗan uwa. Kar ka ji cewar ba za ka biya mutum haƙƙinsa ba, kamar wanda ka zubar masa da jini ne. An gane ko? Sannan yake cewa daga cikin abubuwan da suke haifarwa da al'ummar musulmi rabuwar kai shine bibiyar wato aibin juna, bibiyar aibin juna. Allah ya ce innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya ku mutane, ku sani duk wanda ya miƙa wuya da harshensa, duk mutumin da ya musulunta ya ce ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, kun gane ko, walam yuslim bi qalbihi, sai ya zama a zuciyarsa kuma bai musulunta ba. A fili ya ce muku ashhadu an la ilaha illallahu, amma a zuciyarsa wasu ayyuka suna nufin bai yarda da wannan ba. Shi fa nake so in karanta mana hukuncinsa. Kaga a haka ai sai ka kalle ka ce mutumin banza ne ko, a irin lissafin ka ko. To shine sai manzo Allah yake cewa la tattabi'u atharatil muslimina. To kar ka bibi al'aurarsa ka ce sai ka gano me ike, ya aka yi, ya aka yi, wanne ne laifinsa, kaza me yayi, saboda ka samu jarin faɗa ko kuma ka samu jarin da zaka rubuta a social media, ka samu abin da zaka faɗa. Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk mutumin da ya bibi a asar ɗin ɗan uwansa, ya bibi yake bibiyar ɗan uwansa ko, to sai Allah maɗaukakin sarki shi ma ya bibi al'aurar tasa. Ya ce duk kuma wanda Allah ta'ala ya bibi al'aurarsa sai ya wulaƙanta, sai ya fito fili kowa ya gan shi a sarari, a sarari za a ganka. Saboda in dai kai ba ma'asumi ba ne, ka janye, kai mai laifi ne kawai, mai laifi ne kai, tunda kai ba ma'asumi ba ne. Idan za a zazzage ka to shikenan ba za ka kai labari ba, kuma kowaye kai. To idan al'ummar musulmi suka zama muminai na haƙiƙa, suka kiyaye wancan ƙa'idojin na farko waɗanda suke sawa kan mutane ya haɗu, sannan kuma aka kiyaye ƙa'idoji na biyu na kaucewa duk abin da yake me kaucewa dukkanin abubuwan da yake kawo rabuwar kai, shikenan fa, shikenan wallahi. Da an kiyaye waɗannan abubuwan baka buƙatar wai ka zo ka ce wai kaga to ba mai zagin kowa, ba mai bibiyan laifukan kowa, ko ba haka ba? Sannan kuma wannan kowa yana taimakawa kowa, Kowa yana ƙaunar kowa, kowa yana jin ƙan kowa. To yaya za ka yi baka ga zukata sun haɗu ba? Dole zukatan mutane sun haɗu. To idan zukatan mutane suka haɗu fa, to sai su bayar da yanayi mai kyau. Wannan shine magana. To tunda wayannan abubuwan dukkaninsu darurai ne, to kenan wajibi ne al'umma musulmi su kalli wayannan abubuwan, sannan kuma su haɗa kansu. Yaya mutum zai yi ya kasance daga cikin mutanen da za su taimakawa al'imamul hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif? To bara mu ji. Kuna ji? In dai kana so ka taimakawa imamul hujja, ka zama daga cikin mataimakansa, to abu biyu ne kawai. Abu biyu ne. Dole ne ka zama kawai abun nan ne, nafai ne wal isbat kawai. Wajibi ne ka zama daga cikin wa'anda Allah yake son su, ka tabbatar kuma Allah yana son ka, to za ka iya taimakon imamul hujja. Sannan kuma dole ne kar ka zama daga cikin wa'anda Allah bai ƙauna. In dai ka zama daga cikin wa'anda Allah baya ƙauna, to ba za ka iya bin imamul hujja ba. To su wane ne Allah baya so, su wane Allah yake so? Su zan karanta yanzu. Idan Allah yana son ka yanzu da ka ja kar Allah yana so. Idan kuma Allah baya ƙaunar ka, sai ka cewa ka tabbatar Allah baya son ka, sai ka je ka shiga ɗaki, sai ka tuba da kai da shi, shikenan, ba wanda isa ne kai shi kai wa laifi, shi ka tuba. Innal hasanati menene? Yuzhibuna sayyi'ati, zalika dhikra lidhakirin. To bari in karanto siffofin wa'anda Allah yake so. Sifati man yuhibbuhumullahu ta'ala, siffofin wa'anda Allah yake so. Sai ka ji ka cika wannan siffar, eh, to shikenan, kana daga cikin mataimaka imamul hujja. Yace kun taqiyan yuhibbukallah, ka zama mai tsoron Allah. Kana tsoron Allah, to Allah yana son ka. Allah ya ce a Alƙur'ani, duk wannan a Alƙur'ani zan karanta mana. Ka zama mai tsoron Allah domin Allah yana son mai tsoron Allah. Sai Allah ya ce fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu tsoron Allah. Idan kana tsoron Allah, ka ce alhamdulillah, alhamdulillah. To menene tsoron Allah tukunna? Tsoron Allah shine kada a rasa ka a inda aka umarce ka. Duk abin da Allah ya umarce ka, to kar a gaba ka wannan abu. Sannan kada a ganka kuma a inda aka hana ka. Allah ya hana ƙarya, kar mu ji ka ka sheƙa ta. Allah ya hana kaza, kar mu ga kanai. Allah, in dai kana wannan, to ka je ka sake samo soso da sabulu ka wanke tsoron Allahnka. Babu lokacin yin ƙarin bayani, kowanne ya kawo karatu a kansa. Sannan yake cewa ka zama mai tawakkali, kun mutawakkilan ala Allah. Idan ka zama mai tawakkali da dogaro da Allah, to Allah yana son ka. Sai ka zama mai wannan ne zaka zama daga cikin almajiran imamul hujja. Ka zama mai tawakkali. Dan ma ka tabbatar da haka, a Alƙur'ani Allah ya ce mi inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kuma ka san dai Alƙur'ani gaskiya ne. Idan baka da tawakkali, to shikenan, yanzu ka gani gashi kurciyar gidanka tafi ka tawakkali. Ba zan iya kaza ba, ni na kaza, abu yayi yawa, abubuwa duk sun cakuɗe. A'a, ka zama mai tawakkali da Allah. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. A gurguje, ka zama mai tuba. Ka gane? Ka zama mai tuba, kar ka zama wanda baka tuba. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Ka zama mai wannan. Kullun kana yin istighfari. Istighfari nawa kake yi kullun? Tare da jin cewar fa ka yadda kai cikakken mai laifi ne, ba wani ba. To amma tare da takaicin gaske, sai ya zama yanzu mu ba ma laifin ba ma mu ba ma kallon wannan. Kana cikin matsayi, amma kuma kana hango wani akan bishiya, yana da matsala, ga ka kuma a cikin najasa kici kici, tsutsotsi suna bin ka. Da ka gano cewar yanzu fa a cikin najasa kake, da sai kai ta ƙoƙarin yadda za ka yi ka jajjare ko he ka shagaltu da kanka. Ka zama mai tuba kawai, sai Allah iso ka. Sannan kun muhsinan, ka zama mai kyautatawa. Allah ya ce inna Allaha yuhibbul muhsinina. Malam, kyautatawa har a yanka, abin da zaka kashe to ka yanka, kyautata masa. Ba mutum ya zo maka da zance ba ka tsaya ka kyautata masa, kai masa adalci ba. Allah cewa ya ko akuya zaka yanka, ka tabbatar ka wasa wukar yanda ba za ka cuce ta ba. An gane ai. Saboda haka a gurguje, Malam ya ce kun sabiran, ka zama mai haƙuri. Muna faɗar siffofin masu wa'anda Allah yake so ne. Idan baka da haƙuri, to yanzu kawai ka tafi, Allah baya son ka. Ka ji daga yanzu ka ji cewar Allah baya son ka. Kun sabiran, ai shine ka zama mai haƙuri ko? To inna wallahu yuhibbus sabirin. A Alƙur'ani Allah yana son masu haƙuri. Kun gane ko? Sannan ka zama mai adalci, ka zama mai adalci har akan wanda fa ba musulmi ba. Ka zama mai adalci, kowa kai masa adalci. Kamar yadda a can karatun da muka yi a baya ka ce har ma wanda ma baka ƙaunar sama, da za a zama an yi arangama tsakanin wanda kake so da wanda baka so, sai ya zama wanda kake so ɗin nan shine ba shi da gaskiya, to kawai ka tabbatar wa da wanda baya kake son nan ba shi da gaskiya. Bana fa baka da gaskiya, kawai shine magana, gyara. Ko ba haka ba ne? Saboda haka shine ka zama mai tsoron Allah, mai adalci. A ina Alkur'ani tabbatar mana da wannan? Sai ya ce inna Allaha yuhibbul muqsitina. Wa'annan su ne siffofin wa'anda Allah yake so. Saboda haka sai ka je sai ka duba, sai ka gani yanzu wa'annan a ina ka gaza, maki nawa zaka wa kanka a tsoron Allah, maki nawa zaka wa kanka a tawakkali, maki nawa zaka baiwa kanka a istighfari, maki nawa zaka baiwa kanka a kyautatawa, maki nawa zaka baiwa kanka a haƙuri, maki nawa zaka baiwa kanka a adalci. Hasibu anfusakum qabala menene an tuhasabu. Kowa sai yayi wa kansa hisabi. To shine sai yake cewa sifati man la yuhibbuhumullah. Kun gane ai, siffofin kuma waɗanda Allah baya ƙauna. In dai kana da wannan siffar, to ka tabbatar da cewar da kai da Allah babu ƙauna a tsakaninku. Kuma wannan fa abin fa yana da haɗarin gaske. Alƙur'ani fa ake karantawa. Yanzu idan ka ji wannan, ka kasance daga cikin wayannan, abin da yafi komai muhimmanci shine sai ka tuba. Yake cewa la takun zaliman, kada ka zama azzalimi. Allah baya son azzalimi. Wallahu la yuhib. Can fa ko ina cewa aka Allah, Allah yana son kaza, Allah yana son mai kaza, sai ka zama kai. Nan kuma sai Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimi. Kai azzalimi ne? To shi Imamul Hujja fa zai zo ya kauda zalunci ne, kuma kai azzalimi ne, zaka zama daga cikin mabiyansa? A'a, ba za ka zama ba, gaskiya ba za ka zama ba. Kar ka zalunci kowa. Sannan kada ka zama mai almubazzaranci. Kar ka zama mai almubazzaranci. Kar ka zama mai almubazzaranci. An gane ko? Innahu la yuhibbul musrifin. Allah da yake koya mana hankali a Alkur'ani sai waye wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana baina zalika qawama. An dafa abincin yayi yawa, kin san kwano ɗaya yayi yawa, kuma a zo a dafe shi. Allah baya son wannan. Man dan kin ga an zo an ajiye galan guda, kin zo kin zuba yayi yawa, abincin yana kama hannu. Ba a haka, ba a yin haka. Almubazzaranci. Ko kuma kai abincin ka san ga daidai gwargwadon zai ce a'a, ni bana son yara na da yunwa, a ƙara, ka ebo ka zuba, kuma a ci a zubar. To Allah baya son insirafi, baya son almubazzaranci. Wallahu la yuhibbu, inna Allah la yuhibbul musrifin. Allah baya son mutanen da suke almubazzaranci. Saboda haka idan kai mai shine sai ka to sai ka gyara. Kada ka zama mai fasadi, mai barna da fasadi. An gane? Wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah baya son mabarnata. Kar ka zama mabarnaci. Sannan kar ka zama ɗan ta'adda mai wuce gona da iri, mai ƙetare iyakar Ubangiji. An gane ko? Saboda me? Inna Allah la yuhibbul mu'tadina. Allah baya son mutanen da suke ‘yan ta'adda. Saboda kar ka zama wannan. An gane ko? Sannan sai yake cewa kar ka zama mai girman kai. Kar ka zama mai girman kai. Allah baya son mutum mai girman kai. Kana jin izza, kana jin kai duk duniyan nan babu kamar ka, kafi kowa. Me ka dogara da shi? Oho, bacin kai ɗin nan bankin najasa ne kai. Ƙwarai kuwa, Babu wanda babu abubuwa a cikinsa. Amma sai mutum ya dinga girman kai. To ɗabi'ar girman kai, Allah baya son mai girman kai. Inna Allah la yuhibbul mustakbirina. Allah baya son masu girman kai. Saboda haka idan kai kana rina mutane, kai mai girman kai ne saboda ka dogara da wani abu daban, to Allah baya son ka. Bai kamata har ai ma siffa, ai wannan ya cika girman kan tsiya. A'a, akwai matsala. Allah baya son mai girman kai. Kada ka zama ha'ini, mai ha'inci. Ha'inci, ha'inci ya haɗa irin su algush, irin su yi wa mutane rufa-rufa da shauransu. Manzo Allah yake cewa man gashana falaysa minna. Ha'inci ya haɗa har idan mun haɗu da kai ina fara'a amma zuciya na bana ƙaunarka. Wannan ha'inci ne. Kun gane ko? Shine Allah ta'ala ke cewa inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah baya son masu ha'inci. Saboda haka kar ka zama mai ha'inci. A gurguje, kada ka zama mai alfahari, mai alfahari da fariya. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakura. Kar ka zama mai wannan. Allah baya son wannan. Kar ka zama mai alfahari. An gane ko? Sannan kada ka kasance wato mai yawan farin ciki akan zalunci. Idan Allah ya baka ni'ima, to a nan abin da malamai suka ce shine, idan Allah ya baka ni'ima, to kar ka zama wannan ni'imar kai kaɗai kake farin ciki da ita. Allah ya baka dukiya, amma fa kai kaɗai kake farin ciki da dukiyar nan, dan ba wanda kake bawa, ba wanda kake bawa. Baka fitar da haƙƙin Allah. Wani baya farin ciki da dukiyar da Allah ta'ala ya baka, kai kaɗai kake farin ciki. Inna qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim ko wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihina wabtagi fima ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Menene ka'idar dukiya idan Allah ya baka? Kamar yadda Allah ya kyautata maka, to kai ma ka kyautata wa wani. Kar ya zama kai kaɗai kake farin ciki da wannan dukiyar. Sai dai idan sallah ta yi, misali, ka ɗinka wa iyalinka suturu na kecere ni, kai ma ka ɗinka, ga kuma 'ya'yan maƙota da 'ya'yan al'umma, duk za ka iya taimaka wanda zai yi. Amma kai banza da mutane, kai farin ciki kake ji kawai, kai ga ka ka fito tsaf tsaf, amma sauran mutane kuma ai ba nuna. To ba za ka gane wannan ba sai an zo an kada ɗirka ɗirkan shanu a gabanka, za a shiga da su cikin gida, kafin yamma ta yi a cika unguwa da ƙanshin naman. Ku kaɗai kuke farin ciki da wannan, ku kaɗai kuke farin ciki da wannan naman. Sauran al'umma sai dai su yi Allah ya isa. Wallahi malam, ku kaɗai kuke farin ciki. To duk mai irin wannan ɗabi'ar Allah baya son sa. Wallahi malam, in dai kasancewar za ka dafa nama ka soya wani su jiyo, jarrabawa ce. Ko dai ka bari sai cikin dare sun yi bacci ka soya in kai marowaci ne, ko kuma ka bari idan ka soya ka ɗan tsintsinka wa 'yan da ka san za su jiyo ƙanshi. A yau mun magana ko wasu maƙota ne da maƙoci, shi maƙocin mai hali ne, su kuma talakawa ne, an zo yunwa suke ji. Shi kuma kullum idan ya fito sai ga da su yake, barkan ku dai, an arama, an tashi lafiya, lafiya ga lafiya lau, kuma ko kwano ɗaya baya kawo musu. To ran nan sai ɗaya irin yana da irin ƴar wauta wautan nan ya wuce, sai ce aikin banza kawai, sai gaisuwar banza da wofi, amma mutane ƴar abun nan ba za su ba mutane ba. To ahe ya ji, sai ya dawo ya ce salamu alaikum aran ma, barkan ku ne. Sai ya ɗauko 500 he ba sai ya ce da Allah ga wannan a ɗan sha kudu, a yi haƙuri, a yi haƙuri. To irin wannan farin cikin a ce wai kai yanzu dukiyarka kai kaɗai kake farin ciki da ita, Ka gyara gidanka fes fes, amma duk ga gidan maƙota nan, ga gidajen ƴan uwa nan suna buƙatar a taimake su. Kai farin cikin ka yanzu ga hadiri nan ya taso, gidanka baka da matsala, ba a yi maka zuba, ba a yi maka yoyo, kana farin ciki, ai kai baka da damuwa, ba tare da tunanin cewar yanzu fa akwai gidajen da yanzu in dai ana ruwan dare ba za su yi bacci ba. To wallahi in dai kana irin wannan, Allah baya son ka. Inna Allah la yuhibbul farihin. Allah baya son wannan. An gane ko? A inda aka yi istisna'in farin ciki shine samuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shine Allah yake cewa a nan, sai yake cewa fa bidhalika falyafrahu yawma idhin yafrahul mu'minun. Amma in dai Allah ya baka falala, to ya zama kowa yana farin ciki da abin da Allah ya baka, saboda ka san kawai har ma mutane su san cewar in dai wane ya samu, to ai kawai mun samu. Akwai mutumin da da ya zo guri kawai an san ana farin ciki, kawai an san alhamdulillah. To irin wayannan mutanen Allah yake so, kuma wayannan mutanen su ne mutanen Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To idan duk haka muke, ko ina kaga sai mutum ya ɗauka, sai ya biyo kansa makin da zai biyo kansa. Idan ka cika wayannan sharuɗan, to shikenan. Idan ko baka cika ba, to kaga yanzu sai a yi ta jihadin nafs, a je a zama haka ko. Allah Ubangiji ya ba mu taimako, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya zama majibincin al'amarinmu dan alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sallu ala Muhammad wa alihi.
Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baiti at-tayyibin at-tahirin. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. A'azama Allahu ujurana bi musabina bil Husayn alayhi salam waja'alana wa iyyakum min at-talibina bi tharihi ma'a walihi al-Imam al-Mahdi min ali Muhammad alayhi salatu wassalam. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To muna ƙara ci gaba da godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imarsa gare mu da yake ta raya mu, yake ta ba mu dama da zarafi na ci gaba da wannan zamammaki da muka tsara kamar yadda aka tsara su kuma suke gudana kamar yadda suke. Idan mun duba za mu ga cewa tun da aka fara zaman nan daga zama na farko har zuwa yau da ake zama na tara, wanda yake shine jajiberan zaman ƙarshe wanda za a gabatar gobe, ba taɓa samun an yi missing ɗin wani zama, wato ba tare da an yi shi yadda aka tsara shi ba. Wannan ba ƙaramar ni'ima bace daga Allah subhanahu wataala. Kuma babu shakka dukkanin zaman da aka yi, ina cewa tun daga zama na farko har zuwa wannan zaman da muka yi yau, kowanne maudu'i da aka zaɓa aka sanya a wannan rana, aka kuma sanya masa unwani, wato suna, to ba an yi shi ne gaflatan ba, an yi shi ne da manufa da kuma ma'ana, wanda kuma za mu ga cewa duk zaman da aka yi, in dai mutum jikin zuciyarsa ce take zaune a gurin ba gangar jikinsa ba, to babu shakka abubuwan da aka karantar da mu a gurin to sun dace da maudu'in da aka kira zaman da shi. Shi sa ma wannan zaman na yau, tun da kaman zama ne na kusan ƙarƙarewa, to aka zaɓi wannan maudu'in na haɗin kan musulmi. Bayan mun gama wato ji daga cikin irin sadaukar da Imam Hussein alaihi salam da waɗanda suke tare da shi ridwanullahi ta'ala alaihim sun sadaukar, sun ba da rayuwarsu domin wannan addini ya wanzu har ya zo zuwa lokacin da muke da ma bayan ba mu. To kuma sai ya zama aka yi tunanin to yanzu a ƙarƙare da wannan maudu'i ɗin na haƙiƙanin muhimmanci da wajabcin haɗin kan al'ummar musulmi. Kuma haɗin, musamman duba da irin yanayin da mu ɗin a matsayinmu na 'yan Shi'a mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam muke ciki a halin yanzu, in ka kalli wannan maudu'i ɗin na haɗin kan musulmi. Kuma shi haɗin kai ba ganin dama ba ne, ba zaɓi ba ne, wajibi ne. Domin lokacin da Allah subhanahu wataala zai yi magana kan haɗin kai a cikin Alƙur'ani mai girma, wato da siga ta umarni ya ba da shi.
An fahimta? Daman fi'ili guda uku ne: akwai fi'ili madi, akwai mudari, akwai amr. To shi fi'ilil amr, duk lokacin da Allah subhanahu wataala ko manzon Allah yayi magana da siga ta umarni, to wannan abun ba zaɓi ba ne ga wanda ake gayawa, wannan abun wajibi ne ga wanda ake gayawa. To mu duba mu ga lokacin da Allah subhanahu wataala zai yi umarni akan al'amarin haɗin kai, me ya ce? Yace wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ko ba haka ba? Yake cewa ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Kuma babu shakka rarraba a tsakanin al'ummar musulmi ta faru ne bayan ba manzon Allah. Manzon Allah ya ɗora mutane akan yanda za su ɗore akan wannan umarnin na Allah subhanahu ta'ala a Gadir, kuma har yewa mutane kaka tsara kaka akan cewa hal ballagtu, suka ce bala ya rasulillah. Bayan ya gama hudubarsa ta Gadir, ya isar da abin da zai isar na kafa Imam Ali alaihi salam a matsayin shine halifansa a bayansa, kuma binsa ne kaɗai tsira a gurin Allah subhanahu wataala. Yace hal ballagtu, na isar? Suka ce ka isar. Amma daga baya abin da ya faru ya faru, aka je aka warware wancan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar a filin Gadir. Wannan kuma shine digon dan ba na dukkanin halin da ake ciki a cikin al'ummar musulmi zuwa yanzu. Shi sa muke ganin abubuwa daban-daban. Mun sani cewa Allah subhanahu wataala zancensa gaskiya ne, kuma babu makankara a cikin zancen Allah. Amma sai ka ga gashi Allah subhanahu wataala ya ce kaza a cikin Alkur'ani, amma idan ka dubi al'ummar musulmi sai ga ba haka suke ba. Alal misali, Allah subhanahu wataala yana cewa wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum me. Mu duba duniyar musulunci yanzu. Wannan aya tana nuni cewa Allah ta'ala yana rarrasa al'ummar musulmi da ba su ƙwarin gwiwa, ce kada ku damu, kada ku raunana, wa antumul a'launa, ku ne a sama, in kuntum mu'minun, da sharadi in dai kun kasance ku menene? Muminai ne. To dan Allah mu tambayi kanmu ko mu faɗa kanmu gaskiya, yanzu musulmi muminai su ne a sama, su ne suke yin, wato suke da ɗaukaka, ko su ne kaskantattu? Dan Allah, mu duba mu gani a halin da ake ciki yanzu. In ka duba za ga cewa duk inda ka ga wani musulmi to shine a ƙasa. Magana ko ba haka ba ne? Magana gaskiya, har musulmi ma yana jin tsoron ya je ya bayyana kansa a matsayin musulmi ne shi, ko ba? To Allah ne ya faɗi ba daidai ba, ko ku halin mu ne ya canza daga abin da yake Allah yake magana? To menene? Saboda me? Saboda mutane sun bar abin da Allah subhanahu wataala ya ce, sun koma yin abin da son zuciyarsu yake so. Lokacin da aka fara jawabin nan, wallahi ba abin da nake tuwa kamar yadda Malam Zakariya yake faɗi cewa in ka dubi shekara kamar 30 baya, kana so ka ga misdaƙin dunkulewar al'umma guri ɗaya da soyayyar juna da haɗin kai, to ka kalli al'ummar Maulan Musa Ibrahim Zakzaki, zaka ga wannan. Duk wanda ya rayu a harkar nan a lokacin da ake yin program a Zaria, wataƙila ma a lokacin program guda biyu ne yake haɗa al'ummar musulmi, da irin Kudus da Ashura a Zaria. A haɗu gaba ɗaya a yi, kuma babban dodo shine filin da ake haɗuwa a yi dukkanin abubuwa. In ka je babban dodo, ka je Zaria, za ga mutanen da suka zo daga sassa daban-daban na ƙasar nan, waɗansu daga kudu, waɗansu daga arewa, waɗansu daga yamma, waɗansu daga gabas, amma an zo an haɗa a guri guda, ba wanda ya haɗa face Allah da manzansa da littafin Allah. A wannan lokacin wani baka taɓa ganinsa ba, amma ƙoƙari yake ya kyautata maka kyautatawa da har abada ba za ka taɓa mantawa da ita ba. Saboda a wannan lokacin idan misali mai abinci suka kawo, aka ɗauki abincin nan, za a ɗauki abincin, kowa ya ɗauka ya koma gefe guda ya zauna ya ci. Amma lokacin biya sai kaga kowa kokawa yake shine zai biya. Saboda me? Saboda kawai irin wancan wato koyin da Allah da manzansa suka yi wa al'ummar musulmi na cewa a haɗu a zama ƴan uwan juna. To amma sai ya zama yanzu idan muka kalli kanmu a yaya muke? Kuma yawa ba hujja ne na cewa za mu saba da abin da Allah da manzansa ya ce ba. Bil hasali ma, inda mun yi amfani da haƙiƙanin hikima, yawa ba abin da zai ƙara mana face dunkulewa da kuma ƙarin ƙarfi. Amma sai ya zama yanzu, magana ta gaskiya, idan muka kalli kanmu, saɓanin abin da Allah da manzansa suke cewa kan al'amarin haɗin kai shine abin da yake faruwa a tsakaninmu.
An fahimta? Ta yadda za a ga cewa a manzon Allah yana cewa alhikmatu dalatul mu'min, wato hikima kayan mumini ne batacce. Aina ma wajadaha akhadhaha, duk inda ya ga kayansa sai ya ɗauka kawai, saboda nasa ne dama. Saboda haka wannan social media ɗin ai wata ni'ima ce da Allah subhanahu wataala ya bawa bayinsa, ake amfana da ita, gata nan ta fuskoki daban-daban. Kuma ita wannan social media ɗin, duk ta yadda ka so ka amfana da ita, ta wannan zaka amfana da ita. In kana so ka amfana da ita ta hanyar da ta dace, shikenan sai ka amfana da ita ta hanyar ta dace. In kana so ka amfana da ita ta hanyar da ba ta dace ba, ita ma ga can ƙofa buɗe take, illa iyaka zaka koma zuwa Allah, kuma Allah zai maka hisabi. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Amma sai zama mu yanzu wannan social media din ta zama ba ni'ima ba, ba ni'ima da ainun ba, ta zama ni'ima da qafun, ni'ima azaba, ta zama azaba. Menene azaba? Shine musamman a irin wannan kwanakin, bayan waƙi'a da aka yi ta Zaria da kashe mana maulanmu, Allah ta'ala ya dawo masa da rayuwarsa, da kuma kashe dubban al'umma musulmi wanda jininsu ya kwarara domin taimakon addinin nan. Amma sai zama kuma makiya musulunci sun shigo cikin mu, sun yi amfani da wannan social media din, sun sa kiyayya da gabar juna a tsakankaninmu, har ta yadda yanzu akwai mutumin da zaka ji yana kiyayyar ɗan uwansa ɗan harka fiye da yadda yake kiyayyar kafiri. Wannan gaskiya ne fa. Duk mutumin da yake misali yawo a social media zai ga irin wannan. Har ya zama wayewa ta kai ba ordinary mutum iri na irin ka da sauransu ba mu gaya wa junanmu bakar magana, a'a, har wa'ansu mutane ba tare da na kama suna ba ake gaya wa miyagun maganganu, wanda ba tarbiyar mu bace wannan. To wannan tsakani da Allah ba abin da zai kai mu illa kaskanci da wulaƙanta a rayuwa. Saboda mai? Saboda saba wa umarnin Allah subhanahu wataala. Kuma ba komai ne yake kawowa mutum ya samu kansa a cikin irin wannan ba face bin son zuciyarsa. Allah ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa wa amma man fa amma man ɗaga wa asara alhayata dunya fa innal jahima hiya al-ma'awa. Ko wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'awa. To aka ga kenan hawa ita ce take jan mu zuwa ga aikata abin da zuciyarmu take so, ƙarshe mu ga abin da ba masu. Dama ana cewa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Saboda haka yan uwa, gaskiyar magana, abubuwan da aka yi magana a nan a yanzu, in dai wato mutum da zuciyarsa yake zaune a nan gurin, to wallahi kamata ta yi al'umma su tsaya su zubar da hawaye ma akan irin wa'azin da aka yi mana a nan gurin. Saboda mai? Saboda an fito da haƙiƙanin wato abin da mutum zai yi Allah ta'ala ya so shi, da kuma abubuwan da mutum zai yi Allah ta'ala ya ƙi shi. Kuma babu shakka kowa shi ya fi sanin kansa, ma'ana ba wanda ya san ka fiye da kanka. Idan kana aikata alkhairi ne, ka sani. Idan ma sharri kake aikatawa, ka sani. Saboda haka babban abin da ya kamata mu yi shine mu ji tsoron Allah, mu aikata abubuwan da ake karantar da mu na alkhairi, ko da kwa zukatanmu ba sa so. An sha ba mu misali da irin jihadin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi, kuma ko da wannan abun ma dai bai faru ba, to dai akwai wa'azi a cikinsa, wanda kuma waliyan Allah irin Shehu Usman Dan Fodiyo ba abun mamaki ba ne idan aka ce sun aikata irin wannan. Cewa bayan abubuwa sun kankama, iko da al'umma ya zo hannun Shehu Usman Dan Fodiyo, to sai zama ana zaune irin a majalisa ɗin nan, wani mutum ya zo zai wuce ta gabansa, sai ya zo ya wuce ba tare da ya gaida su ba. To sai Shehu yake jin cewa yanzu wane kamar shi zai zo ya wuce kamar mu kuma da ya gaida mu ba. To Shehu dan ya saba wa san zuciya wannan lokacin, sai ya ce a kira wannan mutum. Da aka kira shi mutumin, ba mamaki ma yanayin rayuwa ne yasa ya gafala, bai hakan ba, ba wai da ganganci ko kuma da wulakanci ba. To sai Shehu ya gaya masa cewa yake cewa ya kwanta, ya ce ya taka ƙirjinsa ya wuce. Mutum ya ga cewa a ya mutum kamar Shehu Usman zai kwanta kuma ya ce ya taka ƙirjinsa ya wuce. Ya ce a gaskiya ba zan iya ba. Ya ce aka taka, ni na ce ka taka. Ƙarshe dai abin da wannan darasin ke fitarwa shine, a ina zuciya take a jikin ɗan adam? A ina zuciya take? A ƙirji take.
Shehu ce to ke zuciya ba ma kina ganin ba a zo an gaida ke ba, to taka ki ma ka ya ka wuce, sai ki abin da zaki yi. An fahimta? Wa ali Muhammad wa ajil farajahu. To saboda haka yan uwa, ya kamata gaskiya mu shiga taitayin mu. Mu shiga taitayin mu. Allah ta'ala ya mana arziki ba ƙarami ba. Arzikin da Allah subhanahu ta'ala ya mana shine ya haɗa mu da wani addini wanda babu wani zaɓi na addini face shi, shine musulunci. A cikin musulunci kuma Allah subhanahu ta'ala ya ɗora mu akan tafarkin da babu wani fiye da shi, shine tafarkin gidan manzon Allah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar al'ummarsa akan su yi riko da wannan, kuma shine in sun yi riko da shi za su je su tar da shi a cikin salama tare da tabbacin sauke haƙƙin da ya barwa al'ummar musulmi a kansa. To Allah ta'ala ya mana wannan arziki din. Sadaka ya kamata mu girmama wannan ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya mana, mu riƙe ta kankan, saboda ya kasance mun je mun tadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana mai farin ciki da mu, ba mai bakin ciki da mu ba. Allah ta'ala ya datar da mu don alfahar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya saka da alkhairi, kama tun daga Mala Taqiyu da masu ƴan uwan da suka ɗauki gabaran tsara wannan guri da dukkanin abubuwan da aka ringa na wato infaki da lokaci da kuma zuwa daga gurare daban-daban, har da dukkanin waɗanda suka ji daɗi da wannan wato zaman maki da muka yi. Allah ya saka kowa da alkhairi dan alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.